Ci gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu aron rayuwa da lokaci da dama da lahiya ta ganin wannan rana yau Laraba ko wanda muke samun gabatar da darasinmu na hadisi. Yau 29 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ya daidai ga da 2 ga watan 10 ko Oktoba, hijirar miladiya 2024, wanda muke samun damar diba hukunce-hukuncen addini a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Jibu Zuma Dubbo a nan garin Tsanni ko. Yau muna yin hadis. Hadis shine maganar manzo sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa ko kuma tabbatarwarsa. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi, kamar yadda malaminmu yake faɗa, marigayi a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah shi rahamce shi. Muna cikin wannan littafi na Bulugul Maram, muna cikin kitabus salat, muna babul masajid. Mun gama shi? Muna cikin babul masajid, muna cikin littafi na sallah. Za mu na cikin babi akan wanda yake magana akan masallaci ko masallatayya. An gane? Wani hadisi muka kwana? Muka kwana hadisi na 268. Wannan hadisi da muka kwana a cikin shi, na bayan shi kaɗan, tun daga shi hadisi na 66, ana Aba Hurairah radiyallahu anhu qala ba'asa nabi sallallahu alaihi wasallam khailan فجاءت برجل فربطوه بسارية من سوار المسجد. حديث متفق عليه. Mun karanci wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya aika da mahaya da suka tafi, suka je suka kamo wani mutum, farabudu, suka zo aka ɗaure shi bisariyatu min sawarin masjid, daga cikin filoli na masallaci, daga cikin turaku na daga turakun masallaci, daga wani turki na daga turakun masallaci aka ɗaure shi. Alhadis har ya zuwa ƙarshen hadisi, muttafaq alai, an haɗu da shi, shine Bukhari da Muslim. To a cikin wani hadisi me muke so mu fahimta na fiqhun hadisi? Fiqhun hadisi shine a cikin masallaci ana ɗaura kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kama mutum wanda yake kafiri ne, Annabi ya ce a ɗaure shi. Saboda haka wasu na ganin cewa baya halitta wanda ke da janaba zauna a masallaci saboda girmamawa. Nassin Qur'ani ya nuna cewa illa abiru sun mai shuɗawa. Malamai sun yi tafsirin shuɗawa ba ana yin kawai gitta haka wuce. Wasu kuma suka fahimci hakan To bi ayi halin dai an samu manzo ya ɗora kafiri a cikin masallaci. Saboda haka idan mai janaba ya shiga masallaci ya zauna, to ba a cewa ya saba, ya yi wani tsananin laifin da za a ce a masa zunubi, amma da sun samu ne to kai ya zauna. Ina ta mun gane. Wannan hadisi na gaba shi ko na makaranta yake nuna mana daga gare shi anna Umar radiyallahu anhu marra bi Hassan yanshidu fi masjid. Qala hadha ilayhi fa qala qad kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Hassan na yi bayani shi bin Sabit shi ne mutum wanda ya rayuwa doguwa, ya rayu shekaru ɗaya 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 har 120. Ya shekara 60 a cikin jahiliya, yana shekara 60 ya musulunta. Tunanin ya ƙara shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bakwai, 10 ya mutu, sai da ya ƙara 60. Kaga wannan ya yi tsawon rayuwa, ya ga abubuwa na wancan lokaci. To Hassan yana daga cikin mawaƙa wa'anda suke yi al'adar Larabawa, suna waƙe da su ake yaƙi da wannan mai da wannan raddi, wannan mai da wannan raddi. To shi lokacin jahiliya daga cikin wa'anda Allah ba wannan basira. Da ya shigo musulunci, idan aka samu ɗansu mutane suka yi zambo ta hanyar waƙa, to Hassan bin Sabit shi ke maidawa. To wata rana sai ya ɗan wasu haruffa haka cikin masallaci ba manzon Allah ya bar duniya, Sayyidina Umar ya halale shi, sai yake cewa na taɓa yin wannan gaba wanda ya hika bai halale ni ba, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ana nuna mana kenan ba a yin waƙe a cikin masallaci sai fa ɗan waƙen mai dalili, wani baiti ake karantawa, an gane kuwa, wa'anda suke nuna ko darasin fiqh ko wani karantarwa, wannan irin shi babu laifi. Amma waƙe wanda za a zo kawai a ta garzaya cikin masallaci ba dalili, malamai na ganin cewa yin haka nan laifi ne. Allah ne mafi sani. To sai kan hadisin za mu tashi ko shi ne na gaban shi. Shi kuma wannan muka yi daga gare shi dai har yau, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sami'a rajulan yanshidu dalata fil masjid falyaqul. Duka mutumin da ya zo a masallaci yana mai ɗaga sauti, yana mai cigiya abin cigiyar shi, to a gane cewa kada Allah ya sa ya gane. Lallai shi masallaci ba a gina shi akan haka ba. Wannan kun ga wannan na yi bayani. Cigiya mai alaƙa da masallaci shine babu laifi, amma cigiyar da ba ta da alaƙa da masallaci to ba za a zo masallaci a yi ta ba. Yanzu nan sai aka kawo ta agogo ko ta waya ko ta jikka ta kuɗi ko wani mace ɗan buhun shi haka akwai wasu abubuwa a ciki, duk wanda dai dalilin sallah ya zo wurin. Kun gane? To ba laifi wannan dan an kawo shi, ai ba tattara za a aje ba, sai a yi bayani. To babu laifi a ce wanda ya san ya bar wayar shi ya zo ya magana. Kun ga wannan nau'in cigiya ne ba irin wanda shari'a ta hana ba. An gane? Ko kuma shi mutum ya zo ya faɗa ya ce da Allah ya yi sallah a nan wurin bai ga wayar shi ba. To babu laifi a ce jama'a da Allah wanda ya ga waya, wani bawan Allah ya yi a wallacin ya bar wayar shi, da Allah wanda ya ganta. Sai aka wani ana wani agaji, kila akwai wani agajin da ya ɗauke ta, bai kai ga zuwa nan ba, shi mutumin har ya ruɗe ya zo ya zo ya zo ga ko. Kun ga wannan sanarwar babu laifi. Amma ba a zuwa masallaci a yi sanarwa, kamar yadda na baku misali, kwanaki wata mata ta aiko nan ta ce da Allah a mata cigiya akuya. In buɗe sifika in ce amma ana cigiyar akuya ja mai ƙafa fari a baya mai ƙahonu. Kun ga irin wannan me alaƙa ta da masallaci? Ko ka zo ka ce ban son ka ya ɓace a nan masallaci, ba laifi ka ce a sa ka addu'a kana cigiyar son ka ya ɓace, sai a ce muku Allah Ubangiji ya sa a gane. Amma ba a ce a cigiyar sa.
Kwanaki wata banda wannan ma wata mata ta aiko min wa iyalin ta ɓace. In buɗe, an ma tashi in zo in buɗe masallaci in ci giya. Na ce yaro bai ɓace ya tsalle za a gan shi. Amma mun tashi. To da irin wa'annan kuma muna bin shari'a ne, amma sai muke ɗauka kamar ba a sun ci. To duk harkokin irin wa'annan ba a yin su a masallaci, da fata an fahimta. Allah sa mu dace. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu lahu: la arbaha Allahu tijarataka. Rawahu an-Nisa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Daga gare shi, Allah shi ƙara yadda a gare shi, lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, an gane daga shi wa gare shi nan ake ta magana, shi Umar din yana ta mun gane. Lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: idza ra'aytum man yabi'u, in kun ga wanda yake sayarwa a cikin masallaci, aw yabta, ko kuma yake saye a cikin masallaci, kun ga da mai saida mai saida, an gane, fa qulu lahu, ku ce da shi: la arbaha Allahu tijarata, kada Allah albarkaci kasuwancinka. Ba a kasuwanci a cikin masallaci. Idan muka zo cikin littafin malam, wato Sheikh Usman bin Fodio, ya yi bayanai akan masallaci, bayanin bid'i. In Allah da taran za mu sa littafin a nan wurin, za mu ji bayanukan da ya yi, abubuwan da ba a masallaci. Ko yanka aka yi wannan malam dan huɗu ya yi magana cewa ba a yi, an fahimta, ba a hira masallaci wanda ba su shahi masallaci ba. Akwai abubuwan da muke aikata ne dukan muna yin su akan kurakurai, ina ta kun gane. To wata sa'a kakan ɗaga wa mutane saboda su wani bai ina aka kai ba zai bari aka ma fahimta ka ko ba ka ba ne ba. To wanda shi bai fahimta haka ba, ka zo da ka ko ta masallacin da ba ai shi kenan duka ce bai ƙara zuwa masallacin. Ina ta kun gane. Akwai abu da yawa na an sha kawo mana shi, sai ce a an gane, zan ce a kai tsaye sai a koma can wurin na tun yana ne a shi ɗin malami masallacin ma kamar nashi. To naka ne? Eh, to naka ne? Ai nan ka tadda ne da wanda ya shigo nan masallacin nan wancan ba ka muka shigo nan ciki, ko ba ka wani an gane. Wata rana mun yi irin wannan magana da wani, ai kaza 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 mutu sai dai ku mutu. Dole ka ce masallacin malami ne ɗan haka, dole ka ce masallacin malami ba wancan masallacin da kawai, dole ka ce masallacin ba musulmi, masallacin malam na ba suna ba ne, addu'a ba ne. A wannan addu'a ɗin ma shi ake bakin ciki address. To ana rayuwa ba address. Yanzu sai ka zo nan wani ka ba da sako ka ce a kan masallacin juma'a, sai ka bambance, ko kuma duk masallatai dole a bambance, wannan masallacin malam wani, wannan ko ba wani ba ne. Dole abin da za a kawo a ce masallacin malam Nura, ni ne yanzu ba ni ne ce wannan suna ne, ko mun tsiyar ka sai an faɗi wannan suna sai dai ka mutu. Dole an ji ɗaƙo a ce masallacin Malam Umar ko Malam Umar ko Alhaji Umar, haka ne ko ba haka ba? An fahimta? To wannan ba wani abu ba ne ba, ina ta kun gane. To muka ta bin abin a hankali a hankali a hankali. Akwai wani wanda ya taɓa zuwa nan ne, a ku kaza kaza kaza. Ina ba ku misalai ne domin mu gane abin da wani ma bai san yadda ake ta ba. Dole sai an sa haƙuri, sai an sa hikima, sai an kaza. Akwai wani bawan Allah ma ya rasu, Allah ji kanshi da rama. Da nan irin na bani ya gamsu, dawo daga baya ce dan na fusata da kai, sai yanzu nake gane abu. Kuma ya rasu, Allah mai rahama. An fahimta? To duk ire-iren wa'annan haka ake tayar da su. To da aje a taƙaice dai mu gane cikin masallaci akwai abubuwan da ba a yi, akwai abin da muke kawo da kai kansu yanzu, akwai abu da kuma kai tsaye sai a tanka saboda an kai lokacin a tanka ne, ko ba haka ba ne ba? Abin ɗan a hankali ne. To ba a zuwa cikin masallaci yanzu kamar da sai mu zauna ni da Abdulrazak ɗin mu ce lokacin wajen waye nawa dubu kaza dubu cikin masallaci. To bai kamata mu haka ne ba, sai mu fita Mustafa hula a sai da muku, sai ka zo da huluna ne sai ka aza su nan wani kama har ka zo to ga huluna jama'a, mun ci kada Allah maka albarka.
Ina ga kun gane. Wasu malamai suka saɓani, shin haraba masallaci a iya yi kira kul haraba? Wasu na ganin ko haraba ma ba za a yi, amma ko masallacin wannan shi ake yi. Wasu suka ce an yi sauƙi da haraba, wasu suka ce a irin su yanka aka wasu ne ko haraba masu ba za a yi ba da kasuwanci, sai dai gehen haka. Amma in suna ganin a'a, in an hita wajen masallaci a yi. An fahimta? Za a ga in sun zo suna sai da magani, sai mu ce jawabi ta wajen cikin da musulunci kaza kaza kaza, ƙarshe kuma mutum abin ke koma ka ta very good, ta ce na ta wani ya taɓa zuwa ce a haiti can waje. Ko yanzu nan ku lura, duk masu zuwa ne ai in suka gama hayan ce ku ce can waje, ko ba haka ba ne ba? Ce can waje can ga a same ka can ana ba kuɗi kan amma ba cikin masallaci ba. To akwai abin da ke tsananta, akwai abin da ke kau da kai. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقام الحدود في المساجد ولا يستقام فيها. رواه أحمد وأبو داود بسند ضعيف. Wannan hadisi daga Hakim, sai ce Hakim da daga Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tuqamu hudud fil masajid. Kun ji, ba a tsayar da haddi a cikin masallaci. Masallaci abin da ake a cikin shi karatu da ibada, a karanta a cikin shi, a yi bayani abu na ibada a yi shi, amma nazartar da hukuncin ibada irin da haddi ba a yi. Me haddi? Shine mutumin da ya yi wani laifi wanda shari'a ta ce ga mutum ya yi zina, saurayi ne ya yi zina, aka ce a yi bulala nawa in an samu shaidu? Eh, bulala nawa? 100. To ba a kwanto shi cikin masallaci a yi bulala 100, sai a yi can wajen masallaci. An gane? An ma hasan irin wannan hukuncin kamar da juma'a, sai an gama sallar juma'a sai alƙali ya zo masallacin, sai garin da aka yi abu inda dama ne, sai a ce to jama'a, kamar da kun sani, an kama wani da wani sun aikata zina, to kuma alƙali wani, kotu mai hukunci kaza ta da mai namba kaza ta yi bincike bisa shari'a musulunci, an samu shaidu cikakku. Saboda haka mun diba littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi bayanin cewa ta hanyar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa'anda aka kama tare da wa'annan sharuɗa, shaidu cikakku, kasance ba su taɓa aure, za a musu bulala 100 100. Saboda haka ana sanar jama'a yanzu ne da aka sallar juma'a, to haka za a yi ta can, sai a yi ta wajen masallaci. An gane? In kamar can ne kawai gidan mai gari nan, sai a haito nan waje kawai gidan mai gari ko zauren mai gari, a haito shi waje nan, sai a kwantar da su, a yi musu bulala 100, ya zama izina ga mutane. Da Allah da ana haka gobe a ƙara. Eh, dan Allah ku ba Allah ya ce a haka, da gobe a ƙara. Sai aka kama ma'aurata ne, ya yi aure, yana da aure, ko akwai auren, ko da ya rabu da auren, sun yi zina tare da shaidu guda huɗu cikakku. Sai a yi wannan jawabi. Saboda haka yanzu za a je a je su, za a yi can bayan gari, sai a je can, sai a ɗan gina rami, sai a sa su, sai a samu yara a sai su ta jiwa sai sun mutu. Gobe a ƙara. Wani ne ya ma wani ƙasa shi, mutum ne ya dubi mace ta wuce ko wani namiji ya wuce yana ko suna tsaye, sai ya ce ka san dai wani dai da ke zuwa wajen wancan, ai ka san dai abin da ake. Mutane ba sun shari'a ba, kawai ka san abin da ake. Ai muna dai ji, muna dai gani. Eh, in ta nuna ai na ake cewa in ta ruba aji. Wannan maganar lahira ma sai Allah bai tsari kanta. Kun gane? To irin wannan in ya je kai kotu sai a kira shi. Me kake ni da wannan magana? Ga shi kawo shaida sun yi abu. Babu. To sai a zo shi ma kamar juma'a sai a ji kun san wane ya ma wane ƙasa shi. Ya ce yana ganin shi yana zuwa wajen wanci wancan an ta an daga to mun diba abinda Allah ya ce a mai bulala 80, sai a kwantar da shi, sai a mai bulala da Allah bulala har 80 ta hautarsa.
Bulala fa dorina ake samu, ba wani ɗan wata dorina cikakka a talla musu ko da zai mutu. Da za a yi bulala 100 da aka ce ai, da za a yi 85 ko kuma da za a yi 95, saura nawa in ya mutu a ida? Kun gani? Eh, abu gida ne inda alban za ci. Da Allah inda ana yi wannan hukuncin Allah, da Allah ba zo na lahiya ba. Haka barawo ne ya sata. Kun gani? Ya je ya saci abin da ya kai kima wanda ake cewa ɗin za a yanke hukunci, kuma tare da sharaɗi hirzi ne, gidan wanda ya ɓalle da makamantansu, duk shaidu sun ce tabbata. Shikenan kullum sai a zo da abun yanka a tara mutane, sai a je a yanke hannu. Gobe dole ya shiga hannu a ce wani a ce ai sata ya taɓa yi. In sake Allah ya ce a yanke gudan hannu mun gaba, in ya sake sai a yanke wannan hannu, in ya sake a yanke ƙawon wacce guda. To duk wannan ba a yi cikin masallaci, amma cikin masallaci me ake yi? Karatu kamar da muke yi nan wurin. Kun fahimta? Wannan shi ne. Saboda haka cikin masallaci ba a tsaye da haddi, amma ana yin karatu a ciki. Da fata an wala yustuqadu fiha, ko ba a yin sakayya a cikin masallaci. Wani mutum ya maka wani abu wani wuri, sai ka gan shi, sai ka sami shi dama cikin masallaci, sai ka sakayya, sai ka rama a cikin masallaci, ba a yi. An gane kuwa? Ba a yi, sai ku bari sai ku zai ya ta can waje. Da fata an fahimta. Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da sanadi mai rauni. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat usiba Sa'ad yawm al-Khandaq wa daraba alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qaymatan fil masjid li ya'udahu min qarib, muttafaq alayhi. Hadisi ya zo daga Aisha, Allah shi kara yadda a gare ta, qalat tace usiba Sa'ad, lalle wata masifa ta samu Sa'adu yawm al-Khandaq, ranar Khandaq. An gane? Wata rana ce ranar Khandaq? Ranar Ahzab, ranar da aka gina rami domin zagaye Madina, shine Khandaq. Fadaraba alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaimatan fil masjid. To da ya rauni mai ƙarfi, to kasancewa bashi da lahiya ya samu matsala, to maimakon ya ta gida ya zauna, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa mai wata rumfa a cikin masallaci. An gane? Liyaqudahu min qarib, domin a riƙa zuwa ana ganin shi nan kusa, maimakon a ta zirga zirga gidan shi kila nesa yake, to sai aka bar shi nan masallaci ana zuwa ana ganin shi. Ina ta kun gane. Taƙaice kenan wata lura an ta samu mutum irin wannan, to sai a yi. To mu yanzu kun ga duk ba a haka. To a taƙaice dai mai hadisi ke so ya gwada mana nan, wani fiƙi za mu hidda shine idan ya kasance cewa lura ta samu wani wanda baya da inda zai ba, to babu laifi a samu kamar in gindin in bangon sai a yi wata rumfa, sai a ajiye shi nan wurin wanda za a riƙa ba shi kula har ya warke. Kun gane? Yan uwa musulmi suna ganin shi a taimaka mashi. Ya yi kana gida, ko ba haka ba? Wannan shine. وعنها قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسترني وأنا أنظر إلى الحبشة يلعبون في المسجد، الحديث متفق عليه. Ya zo daga gare ta ita dai Aisha, qalat tace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yasturni, yana suturte ni, yana kare ni, wa ana anzuru ila al-habasha, alhali ni lokacin ina cikin kallo ya zuwa mutanen Habasha, yal'abuna, suna yin wasa, fil masjid, a cikin masallaci. Bi ma'ana in aka ce wasa a sai mu ce ga wato tana daga cikin masallaci, wato kamar yanzu in ana yin ana wani abu haka. To Aisha ya kasance cewa ɗin nan wani abu ne wanda suke al'ada suke, an gane kuwa, aka bar su ta zo tana kallo tana ƴar ƙaramarta. An fahimta? Ka san Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, ta yi shagwaba, kuma ana son mace ta riƙa shagwaba. Kun gane? Eh, ba wai kai ma shi kenan kai malami ne, karatu a masallaci, karatu islamiyya, an gane kuwa, an koma gida kuma kai kuma malami ne, Ustaz. Kamar mace ce islamiyya, an ce islamiyya, an sa hijabi, an sa liƙabi, hijabi, an sanya duk an rage jiki ko, kuma in ta koma gida kuma can ma haka haka aka ce ayi.
Eh? Ina ta mun gane. A ɗin nan masallaci a ta buga karatu. An gane duk wani hadisi da wani fiqh a karanta. An gane a karamukan lawo a ta yi a ta buga, amma in ka je gidawa sai ka hunce ka sha iska, matarka ta zo kusa da kai ta shawa maka jiki, ta yi maka hita, ta yi maka komi. Haka karatu yake. Ina ta mun gane. Ita ma an ta koma gida ta hunce, ta zauna kusa da mijinta ta sha iska, ya kalli abinsa ta kalli abinta. Ina ta kuna ganewa. Za mu zo karatun sosai sai da muka zo bani wajen auren naku ne. To amma ta koma gida da wata doguwar riga da wata doguwar abaya, an gane kuwa, kamar gobe za a tada kiyama. Ko ta rataye jikka. Duk sai da sai da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wace wallahi karatu nake a wani irin karatu kuma? Ina tun gane. Kila shi liman ne ya shiga gida ta zuba salati kawai ake istighfari. In mata ne ta zo ta mace magana ta tsaye, kuma shi baya magana wala ne yake nan. Kun ga dole fahimta addini ne fa. Yasa kuke ga na samu matsaloli na zamantakewa aure. Yasa sai daɗin auren yake kaga mutane da yawa suna auratayya amma babu daɗin auren, soyayya babu, ba wani abu, don sun ba addinin musulunci. In ka kawo irin wannan maganganun sai a ɗauka kamar wata waya ce ta tura turawan banza. Musulunci ya zo da wannan. Kuna gani? Musulunci ya zo da wannan. Annabi yana tserar da Aisha a cikin gida. Wata rana ta tsere mishi, sai da ya bari bayan kwana 2 ta bahaushe ta ɗan ci abinci ta yi nauyi, nan suka ja kuma sai tsere mata. Kenan gidan manzon Allah yana da faɗi, inda ake tserar ko addaru wasu a manzon Allah ce gida da ta ce. To misali ba wai dole sai an sa gidan gudun ba dai, kai da matarka je cikin gida dai ya kasance dai kun yar'abu, kuna wasanni, kuna ɗan nishaɗi ne. To a taƙaice dai mai hadisi ke gwada mana dai, wato a cikin masallaci in aka wani abu wanda bai saba shari'a ba kamar haramun wanda zai ba da wata fa'ida, kamar ne yadda 'yan agaji ke training sai ya kasance cewa yana gida ne sai wata zai a leƙo ana ganin wannan ba wani abu ne ba. Kun gane? Ba kuna wani abu mana cikin ko ba yi duk wani abu da za a yi nan wani wanda bai ba wani abu ne da za ku zo ku yi abin da muka ga haramci ne, sai mu ce a ba a yi shi, ko ba haka ba ne? To wannan shi ne babu laifi. Wa anha qalat ra'aytu wa anha annaha nan ne ko anna walida nan ne yawa wa anha anna walidatu sauda kana laha tiba'un fil masajid fa kanat ta'tini fa tuhaddisu indi al hadith muttafaq alayhi. Daga gare ta dai ita dai Aisha dai tace lalle walidatu sauda kana laha tiba'un, lalle walida wato sauda ta kasance lalle a gare ta tana da wata nufa fil masjid a cikin masallaci. Fa kanat ta'tini, ta kasance tana zo mani, wa tuhaddisu indi, tana bani, ina samun labarai, tana samun labari daga gare ni, alhadis har ya zuwa ƙarshen hadisa. Duka dai a taƙaice dai abin da hadisi ke tabbatar da fahimta, masallaci cikin wani lura ta kama akan aje mutum a cikin masallaci ba laifi ba, namiji ne ko mace ne, inda za ta kama. An fahimta? Cikin masallaci ya halatta a yi gida, a gidan liman, a yi masallacin liman. Ya ke so gidan lada. Lokacin da muka zo za a shata wannan masallacin, abin da muka yi da can inda muke sallar idi, ba mu hidda shi don sallar idi, mun hidda shi ne domin a yi gidan liman da lada. An fahimta? A gina musu gida da Allah ya kawo akwai wannan magana. Duk yana da mun hidda da shaguna da nan duk suna nan. Da Allah ya kawo sai dai ku ga aikin kawai. Kila kai ne za ka yi aikin. Ko ba haka ba ne ba? Ko kai ne musu ba? Allah sa. Amin. Ina ta kun gane. Ina ne?
Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-busaqu fil masjid khati'atu wa kafaratuha dafanuha, muttafaq alayhi. Daga Anas, Allah shi kala da a gare shi, yace manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce al-busaqu fil masjid, kun ga tohi a tofar a cikin masallaci, khati'atu, kuskure ne, wa kafaratuha, abin da ke kankare laifin, dafanuha, sai ka rihe shi. Wannan kun ga har yau dai na ce muku masallatai, wannan hadisi yana aiki da masallatai a irin na da ko yanzu ka yi kaki kamar da nan. Yanzu misali ka karanci wannan hadisi, sai ka ce ai wannan hadisi, ka ga hadisi, sai Allah cikin sai ka sai ka zuwa sai ka koma ma kuma wani hadisi, sai ka ɗauko wancan hadisi, sai ka ɗauko dikon ka, sai ka haka kuma sai ka ɗauko wancan ilimin na fiqh da aka baka, aka ce wala yanfus illa maza fi sawmi, sai cikin kakkai tohiya ka, sai cikin rigarka, wato ka aje to sai ka haka da hankicinka. In baka da shi wa kuma ga shi yawa, sai ka buɗe waje ka zuba kayanka. Kun gane? Shikenan. A wani hadisi makaranta can baya aka ce in ka tohas, ka zuba shi ɓangaren ƙafa ka ta hagu, sai ka take. An gane? To saboda haka masallatai irin na yanzu, kun ga wannan hukuncin ya tashi daga gare su, sai mu koma wancan hadisin kenan. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yatabaha an-nas fil masajid, akhrajahu al-khamsa illa Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah. Ya zo daga gare shi, shi Anas, Allah shi kara yadda a gare shi, yace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu, ku sani kiyama ba za su tsaya ba, in ji manzon Allah, hatta tabahan nasu fil masajid, har sai ka ga alamomin tashin kiyama ne ƙanana. An gane? Za ka ga mutane suna alfahari da masallatai ko? Ai da sauran, ai ba kan ga zuwa ba ko? Ne an fara a da Allah ko kuma ku bace an fara kuma a ga ku jawo kiyama ku sai ko ina ga kun gane. An fahimta? To kun ga yanzu sai ka ga wannan ya gina masallacin nan, in ka tsara wannan za a zo a gina ana alfahari. An fahimta? A masallatai a layi ɗaya sai ka ga masallaci kuma dai ka tada su ya aƙida ɗaya ne, wannan layin ɗan aƙida ɗaya ne. An gane? Suna aƙida suna, amma kuma duka masallaci suna ta alfahari. Wannan layin kan aƙida ne, suna ɗariƙa su, amma kuma duka masallatai, ga wannan masallaci, ga masallaci, ga masallaci, ga masallaci kusa da kusa. An gane? Ba a gina masallaci, ba a ƙara masallaci sai an buƙata ta kai yawan mutane da nisan mutane, to sai a buƙata, sai a tsaya a auna, sai a gani. Amma in ka tsaya ka kalli ɗan tun ma can daɗin, an gane? Ba ma magana aƙida nake ba. An gane? In ka tsaya ka kalla yanzu masallatai dama can ɗan tun farko ma an ɗan yi su da yawa, sun ci su kwacin shari'a, ko ba haka ba? In ka kalla kowace unguwa ka kalle ta nan yanzu, can in ka kalli unguwarmu ga masallaci nan, har ko can lungu akwai, ga masallaci nan na Juma'a, kuma can ko gidan mai gari, can ko gidanku, ga masallaci can wurin. Yanzu daga nan ko ka wancan masallaci ka tuba ko ba kamata ba a yi shi ba, inda ga wannan. An gani? In ka ƙara can gaba, can ga masallaci can ko gidan Hassan mai kama. In ka wannan wurin ga masallaci ne ko gidan Magamu ko da kuma ku san wannan masallacin ba yanzu sai na ce ko gidan wajen ce ko gidan sun sabbi wannan ne ko bala. Kun gane? In ka wannan kuma nan wurin ga masallaci nan wurin daga nan masallacin Alaihi Salam jere suke, kuma can ana ashan, nan ana ashan, can ana, an gane kuwa? In ka ƙara gaba ka sha kwana kuma ka kace can ko ga can wurin. In ka wannan yamma kuma ga nan ga masallacin Malam Sa'idu. In ka sha kwana nan ga masallacin Malam Nafi'u. Ina ta mun gane. Kuma duk mutanen in suka gama duk ɗaya suke cin tuwo. To me yasa ba za a tarbiya sallah ba tun can da?
An fahimta? Ka ga ba ma magana aƙida ce ba shi. To a kun ga tashin kiyama ma tun shekara wajen 100 ta wuce mata nan wajen ta fara zuwa nan wajen. An fahimta? In ka shiga nan gaba ga masallacin babban nan duk ko ina can daga nan kuma in ka zo da ka kada kula daga masallacin Alhaji Abacha nan. Ko ina ga su nan. Allah samu dace. To haka dai ba a so haka ba. Ana son masallatayya za a ƙara shi ya kasance sai ya an buƙaci ƙara shi sai a ƙara shi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أمرت بتشييع المساجد. أخرجه أبو داود. An gane kuwa wasahu Ibn Hibban. Wannan hadisi daga ɗan Abbas, Allah shi ƙara yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a umarce ni ba da ƙawata masallatai. Akhrajahu Abu Dawud, da yi musu ado. An gane? Duk wani abu da za a yi sai ado wanda ya shayi na zamanin da zai amfani abu. In ga sa fanka, ai ado ce, amma ta ai tana da amfani. An fahimta? Duk wani abu da za a yi wanda zai zo wanda yake ba na abin da ake ado na wanda ake wanda za a zo a samu gwalagwalai ake yi, ba wai mai fenti ba ko wani abu. An gane? Ba kuma ka zo ka ginin ƙasa ba yanzu ka ce kai ba ka sa siminti. Da an samu wani wata shekara aka ruwa na hai mishi ko a mai gini mai kyau, a sa siminti, a shahi, a sha mai fenti, wanda ba ne a mai adon ne ake ne nan wannan. A ɗauko wasu gwalagwalai zinari a zo a riƙa sa ga masallatayya, ga mutane na fama da wahala. To ba a haka. An gane? Abin da zai zama mai amfani a masallaci shi kawai ake sa. Ko da wannan wayar ce ka gani, in a so waya mai tsada wanda za a sa a wayarin ba laifi ba ne ba, da a so wanda take karama wanda da an yanzu ba me aka yanzu nan. To in wayar ba ta da ƙwari sai ya ƙone, kuma sai an zo an sake bara. Yanzu wannan wayar da aka sa in ba ta da ƙwari za ka kaɗan sai a samu matsala. To ba irin wannan adon ake, adon da ake yi shine kar ku zo ku riƙa ɗauko dinarai kuna sa masallaci, shi ake magana. Wa an na wa alaikum salam. Na'am. Eh. Wancan na alfahari duka biyu, da yawansu da kuma ƙawata su a ta alfahari masallacin wanda aka kashe da kuɗi. Da yawaita masallatan matuƙar babu lura ƙara shi. In akwai lura ƙara shi, misali yanzu kamar nan ga masallacin nan, an gane? To sai aka diba aka ga, an gane kuwa nan ta tahi ta tahi, to babu masallaci sai a je a ƙara. An gane? Domin na can nesa za mu ga. Amma yanzu misali sai a ce nan masallaci ne, sai a koma kamar irin wannan wani na a garin sai a ce kuma a yi masallaci. Kuma mutanen da ke zuwa daga can wajen su ne nan suke zuwa nan, to me fa'ida shi? Kuɗin da za ka yi masallacin ka sayo su abinci mana. An gane? Ko kuma ƙawata ta mutum ya zo ya masallaci, zai ga garka mutum ya masallaci ƙarami. An gane? Ƙaramin masallaci ba a tasgirin masallaci, amma za mu yi don a gane ɗan ƙaramin masallaci. Kun gane? Sai a yi shi kamar faɗin shi kamar daga ɗan nan, amma sai a kashe wajen miliyan 30. Kun fahimta ni gani? Mutane? Kun fahimta? Eh? An gane? Ga masallaci ɗan ƙarami amma ai a zo a kashe mai kuɗi kamar miliyan 30, da limamin da ladan da mamun da ke sallah ba mai 50,000. Ina ta kun gane. Ba na taɓa magana nan wani sai a ga masallaci a bace wani bawan Allah ne ya ce ko bawan Allah ce ai shugaba ana da nan, sai ka zo nan masallacin kawai sai ka zo kawai shikenan sai ka kawo fankoki sai ka zuba ya ka ce wani bawan Allah ne ba za ka mana bayani ba kowa ne ba.
Shi ma muna ma buƙatar fankokin. Ai ba haka ake ba. Ko kawai muna zaune kawai an taɓa haka nan ne magana na ce ba a haka gaskiya. Ya kamata in za a yi abu sai a zo a gaya mun. Masallaci ɗaki ne na Allah. To amma ai ɗakin Allah bai da muƙarrabai. Dan an raina mu duk hidimar da za ka yi masallacin nan ka kai mu? Wallahi ba ka kai mu ba. Ai na Sheikh Jafar sai kawai ka ga mutum masallaci na zaune lafiya, sai a zo kawai sai a kwakwalo ya kawai sai a ɗauko wani abu na wata hidima da ba ta da wani amfani, sai a kashe mutum masallacin kuɗi, a kira liman a ce ai ga masallacin an gyara, bismillah. Wani liman ma yunwa yake. Sai ka tambaya me ya kamata a yi masallacin, akwai abin da muke buƙata, sai mu gaya maka. Amma kan masallaci na zaune kawai sai kawai sai kawai gari ya ga an kawo ya sun wannan abu bokitai na fenti, kawai a ce kawai ya kuma ga muka ba a wani wai kuma duk mutum da ya ka ba Allah na yi ƙoƙari, in ka ce a'a ba a fenti na, wai kuma kai ne wai ba wasu gaba. To fa shine matsalar mu. Ina ta kun gane, in an kai lokacin da shi fentin ake buƙata, shi sai ka ji an yi magana shi kuma. A ka so fankoki, duk fankokin mu na yi, to fankoki muke so. Ina ta kun gane. Yanzu muna da rijiya, muna da abin da muna da wani gono, kawai sai mu ga motoci sun zo, sai ka kuma ka ce wai mono za ka yi, sai ba mu sa ba mu so mono ce matsalar mu. Koko wai in ka yi wannan magana kuma ce wai kai kaza kaza ne, dan mene ne kai ba mu abin da muke buƙata mana. To wannan shine. To sai ka ga masallaci ƙarami amma an ɗauki kamar miliyan 100 an kashe mashi, sai a ta alfahari, a zo a ta ɗauka ana tura wa duniya, ana ta tura wa duniya. Kuma wajen alfahari da masallaci kuma ranar buɗe shi kuma sai a gayyato, a gayyato, a gayyato, a gayyato, a gayyato duk wasu manya, a gayyato su. Kuma manyan ne fa da ake gayyato a kaka tsammanin wanda buga musu waya ake a ce salamu alaikum, Allah shi za ta malam, za a buɗe masallaci a wani kaza, ya ce to ina nan ta ba haka ake ba. Wallahi malam sai sun ba da account number. Kai wani ka kai shi masallacin ai ka san aiki. Bari ba ku misali, masallacin tafkin Almuga nan wannan wanda ya shi Allah saka mai da alkhairi, Alhaji Sani Malamin Sani jika malamin shi ko, amma akwai kuskure guda da cikin shi. Da aka gina masallacin, ai kaga an yi ƙoƙari, kaga masallacin ya dace a yi shi. To me ko a tsaya a yi abin da ya dace ya kuma da sauran kuɗin, sai aka yi wani abu wanda ba shi ba ne. Lokacin da aka buɗe masallacin, sai aka ɗauko Sarkin Katsina, Allah ya ji ƙanshi, mai martaba Alhaji Kabir. Aka ɗauko limamin Katsina, liman Malam, Allah ya ji ƙansu da rahama. Liman Malam ya je ya sallah a wurin tare da sarki. Da Allah ya liman Malam da sarki ka kawo su tafi musu sallah, akwai aiki ko ba aiki? Eh, kai ka san akwai mu. To da ƙyale su aka can suka sallah suka tsina, amma ga mu sarki an ƙara masallaci a wani ƙauye mai unguwa, ya ce Allah ba da lada. Wa'annan kuɗin da za su zo su wani hidimar da za a tawo da makarrafansu da mene, da kuɗin aka buɗe wani akawun aka sanya su, aka ce ɗauki malami biyu ya riƙa karantar da jama'a wurin, duk wata ana ba shi alawa na 5,000 5,000 ta wancan lokacin. Kun gani? Ba a yanzu ba, kamar yanzu ne ka riƙa ba, yanzu da za ka zo ka buɗe ka ɗauki 30,000 kana ba malamin islamiyya, aƙalla 30,000 ba kwanci ba yanzu, amma mu batta ma 30 30. An gane ko ni yanzu kar ka ba dubu ba dan alfahari ba, kamar 30,000 in ta yi tantan Almu, ai ka san nan je ko da so uku ne a sati nake zuwa in je in koyo su barazan aballa, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma karatu irin wannan ka ɗauka a je a sa littafi a wurin, amma kana biyan malamin, ya halitta ko ba halitta ba? To wa'annan kuɗin aƙalla za su shekara 2 in aka buɗe wannan akawun ɗin, shekara 2 za su ƙare. Daga shekara 2 a tsaya, me kake tsammanin cikin shekara 2 yaran da aka karanta su? Eh, haka ake. To Gayyato wasu mutane manya-manya su zo masallaci su buɗe, shi ma layi ne na alfahari. Sai a ta waɗi a ce ai sarkin Katsina ya buɗe masallacin, in Kano ne a ce sarkin Kano ya buɗe masallacin. Lokacin malagan yi Ado Bayero, Allah ya kaddara ma shi ke zuwa ma yi. Kun gani? To yana daga cikin alfahari, nau'in alfahari ne wannan. Ina ta kun gani. Allah samu dace. Lokacin da muka buɗe masallaci nan namu na Juma'a, Allah ji kan Inuwa, marigayi Inuwa, ya so mu tabarni. Daga cikin malaman mu ne ya zo sai ya haka, sai ya kira da ce aiko wannan tabarni ko ai ba su ba, akwai hadisin da ya cinci kai kaka kama wannan magana. Tabarni sun yi. Tunda kamar abokina yake, malami abokina ne, ya kwalan da shekaru kaɗan, amma abokina ne, inda tare muke gwagwarmaya addini. Kun gane? Ya ce kai kaka kama wannan hadisi. Kaga inda bai tuhume ni ba, kaga sai ya ɓata shi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ce idan ka kawo wannan wata bani wa'annan wai akwai wani hadisi. Ku da Allah lokacin wannan kawo wani hadisi ne wani lokacin. Kisa ta kanta da'awa akwai manzalinta. Ba lokacin da za ka kawo wani hadisi ba ne ba lokacin. Ya ba tabarmar nan shi ba ta kawai tabarma tabarma ka ce a so an ce to tabarmi kuma ya so to kuma shi na shi ba ya to tabarmin da haka suke na roba zane zane da menene. Lokacin zan je in so tabarmin masallaci ni kawai ka to tsaga ne in ce ka abu masu zane da masu wannan hadisin. Yanzu sai ka kawo tabarmi na masallaci sai mu ci a maida su sun saba wani hadisi. Da Allah ya daidai nan wurin. Ba haka ake ba. Allah samu dace. To dai ne daga cikin alfahari. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya ujur ummati hatta alqazat yakhrujuha ar-rajul min al-masjid. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wastaghrabahu wa sahahu Ibn Khuzaimah. Daga Anas Allah shi kara da gare shi ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce an bujiro mashi da ladaddakun mutane na al'ummar shi. Ya ce hattar ƙaza sai da na ga har wata ƙazanta wadda aka hidda a masallaci. Kun ji ba? Ka zo za ka yi ta ‘yan wurin sai ka ga wata wani datti datti ‘yan wurin. Kamar wancan abin da ta ga in ban san wanda zai riga samun ladan ba, ni dai yanzu na riga ku na faɗa ga can wurin wanda zai je ya ɗebe shi sai ya ɗebe shi. Gidan so gidan mu ne ne? Eh? Sai ka ga wata yana yana nan wurin sai kuma ka sa ido. Nan wani darasi nake baku, zaka ga yana duk tarihi da sai ka zo na juma'a sai ka ji yana duk tarihi ka duk kun share nan wurin ba ku lura can. Hatta kaza ta haɗa wannan abu wannan karanta da ka ɗauki ƴar ƙarama in ji manzon Allah ce sai da aka gwada musu ladatta wanda ake ba da masallaci. Nan me ake so a gwada mana? Hidimar masallaci lada ake samu. Shara menene da sauransu. Ballantana ku je kewaye wanki. Ku diba inda ƴan agajin mu suke hidima a wannan wurin. A kewaye in ba abin ku lura ma abu ba da iskanci ake abu. Iskanci ne wallahi. Wai mutum zai zo, wai zai je in ya biya yanzu in muka ne wani in nan ina nan na sha zuwa da daddare in ga mutane na zuwa cikin masallaci in suna zuwa suna biya buƙatar su. Mutum in daga in tasha zai taho wajen masallaci ya zo ya buɗe kewaye biya buƙatar shi. An gane? Ko sallah bai iya yi wani ba amma ma yake, amma ya zo ya kashi a wurin. Amma kashin ma in ya zo ba a hana shi ba, domin kawai tsohon ɗansa ƙofar kewaya. A shi ɗan yana jiga shi kinan ne sai durƙusa sai ya yi shi ƙasa, wai dan ya ba da haushi. Dan Allah wannan yanzu wannan har sai kai mai addu'a. Annabi yake cewa ba mu karanta da kunan ba. Annabi ya ce ku guji yin ƙazanta, ku guji yin kashi wurin tsinuwa bisa hanya ko bakin ruwa ko abin ga. Don duk wanda ya gani ba wanda ya sai hana wannan magana, kuma annabi ya ce karɓa ake. Sai da ka zo inuwa ce mai ka gaji, wata inuwa mangwaro, wata inuwa ɗorowa, sai da kuka zo za ku zo na haka, sai da kai ma hannunka haka ka ce wai Allah ka na gaji, sai ka ji hannunka cikin kashi, me za ka ce? Eh, me za ka ce da Allah lokacin? Sai ka ce wallahi sai ka ce ba da hana ka wannan addu'a. Annabi ne ya ce ba ni ne ce ba, sai ka ce ka amma ko Allah ka tsine wanda ya kashi na albarka.
Duk wanda ya shiga kewaye ya ga an kashi ƙasa, wallahi ko a zuciyar shi sai ya ce Allah tsine wanda yana kashi. Na rantse da Allah, duk masu zuwa suna kashi yan tsinin, sai ka ga mutum na lalacewa. Ko asara ta ga suna yi, mutum wata rashin kuɗin shi faɗi. Kuna ganiya? In kasuwa za ka zo kai mana kashi ƙasa, sai Allah ya ɗaya albarka cikin kasuwancinka. Tsinan ne kake, kuma Allah ya tsine masu haka nan. Wannan tsine da muka yi ta dama annabi ne ya haɗe ta. Babu dalili mutane su zo su gina wuri su gyara, kai ka zo kuma ka zo kai kashi ƙasa, wai kai dan kana dan neman tsinantaka. To dama annabi ya ce ku guji wannan abu domin sai an tsine maku nan. Bismillah. Saboda haka jama'a, wallahi duk abin da kaji annabi ya yi magana ce ku guje shi, to ku guje shi. Amma ka zo ka duba ka ga yanzu kamar ilimin Ebola, an gina, an yi kewaye ɗaya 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 wurin biyan buƙata, wanda ko mutum 50 ne suka yi haƙuri wajen kewaye takwas ne ko tara, mutum tara na shiga, tara su dawo, in an suka haƙuri ba kowa zai biya buƙata ba. Wai amma kai ɗaya za ka zo duk ga kewaye nan da yawa, amma sai ka in ka shiga wani wai duk faɗin kewayen, wai ka zo ka tsuguna gefe guda ka kashi ga ƙofar kewayen ya haƙi, har ma sai ka ce wani tsino ka ta kama ka, sai ma an tsine ma, ai tsinan ne kake nama. Ina ta kun gane. Kuma ka dawo a wanki, kuma gobe ka ƙara, kuma akwai masu fitsari in sun shiga kewayen wadda faɗin da mutum ya shiga turo tsarin nan ba zai tsaya fa kawai ya ƙarfi nan wannan duk can ciki ka shiga can wajen magujan mana ka fitsarin mana mai wani abu wannan bai dace ba. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In aka je ku ƙara ƙoƙari, kun ji manzon Allah ya ce ana gwado aikin ladan mutum ko da wani ɗan abu ne ya nuna. In aka ce ɗan agaji, kada ka ɗauka cewa wai dole wani sai mutum wanda ya ware kan shi sai ɗan agaji ya sa uniform. Kowa ya zo ya gyara masallaci yana ciki. An gane? Ku yi ƙoƙari ga aikin Allah, walazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari fina a cikin bin Allah, Allah sai zai shirya hanyoyin mu, shine aljanna. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, muttafaq alayhi. Ya zo daga Abi Qatada, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakala ahadukum al-masjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, an gane? Ka shiga masallaci, kamar yanzu ka shiga masallaci, ka ce kana uzurin ka zo masallaci, kawo arwallarka ka taho, ko kun zo ibada ne da niyyar yin samun sallah, ko kuma wani mutum za ku yi a masallacin, matuƙar ba bayan la'asar ba ne ba, an gane kuwa? To annabi ya ce fala ya jalis, kada ya zauna, hatta ya salli raka'atayn, har sai ya sallah raka'a biyu. Akwai wani hadisin da ya ce in ma ya zauna zama ba zai bata, sai ka tashi ka yi. Ina ta kun gane. Imam Bukhari sun suka rawaito shi. Wannan sunna ce, shi ake kira tahiyatul masjid. Kun gane? So da haka wanda ya zo masallaci na juma'a, in ya tsaya can waje haraba ya sallah, bai yi ciki, sai ka shiga cikin masallaci. Kun gane? Da wannan hadisin ne musamman Maliki aka ce ana huɗu ba a nafila. To kuma an kaka nan hadisin kuma ka iya yi, domin hadisin manzon Allah ya tabbata cewa wani mutum na sallah ya ce tashi ka raka'a. In ka ɗauki wancan magana ba mu ce ka yi laifi ba, in kuma ka ɗauki wannan hadisin kuma haka aka yi. Kun fahimta? To amma akwai wani abu da mutane ke yi na juma'a. Wannan bid'a ce. Ranar juma'a wannan abin da mutane ke bid'a ce. Baya da cikin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Menene? Za ka ga kai da ka zo masallaci na juma'a, inda ka shigo ba ta ba ta an ka shigo masallaci kai nafila ba. Raka'a nawa? Biyu. To ka yi ka zauna kafin a kira sallah ka zo, kuma in ladan ya kira sallah sai ka ga mutane da ta miƙe ko suna nafila. Kuna gani? To waye wanda ya ce a yi nafila an kira sallah? Kana cikin masallaci, ka yi nafilar ka, ka shiga sunna waccan, ka zo masallaci da wuri.
An fahimta? To lokacin da kai masallaci da wuri, to sannan ka ɗaɗɗaɗe masallaci, sai aka zo aka kiran sallah na farko. To kuma sai ladan na gama, sai aka ji mutane ta miƙewa suna nafila. Wannan miƙe da suke suna nafila sun ƙago wani abu, shi ake kira biɗa. Domin a cikin fiqh sab ba inda ka zauna karatun balle hadisi. Kun gane? Ko da mutum ne za ku fito, aka ce akwai mutum, kamar yanzu sai aka ce akwai mutum ƙarfe 9, ai kaga an gama sallah an tashi ko? Sai aka ce za a yi mutum masallaci ƙarfe 9 na dare, ko ƙarfe 9 da safe, ko ƙarfe 10 na rana, ko ƙarfe 11, ko bayan azahar da ƙarfe 3, da dai ayi hannu. To ko yanzu ka gama, in ka ce gida kuka je kuka ci abinci, kuma za ku dawo cikin masallaci za ku mutum ba waje ba. To shigo ku masallacin, to sai ka zo da arwallar ka dama, sai kai raka'a biyu nafila. Wannan shi ake kira tahiyatul masjid. Shi yanzu cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da fatan za mu kiyaye wannan. To ina ganin saboda lokaci, insha Allah da wuce minti 2 ko 3 da sallah. In Allah ya kai mu sati za mu tashi babu sifatus salat. Da fatan abin da na faɗa daidai, baki ɗaya mu Allah shi ba mu ladan. Daidan daga Allah take, wanda na kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Magana ake? Eh. Na'am.
Amma ga a nan malam kenan ya kamata a ce ko da mutum zai yi gani ba ina ne ya kamata, ina ke buƙata.
Eh.
Ko ba dole sai gidan shi.
In kamar me?
Gina masallaci.
A'a, to dama ma ba gidan mutum ba. Masallaci ana son shi masallaci gina shi ana son a kalli buƙatuwar masallacin ga mutane area. Ba sai gidanku ba, ba sai garinku ba. In garinku yana da buƙata, to abin da ake so a yi garin. Yanzu misali, bari in ba da misali da wani masallaci. Ai da ka zo na masallacin ka san yana da buƙatu. Ko ba na sai an gama ba. Yanzu kalli banga mun namu. Yanzu yadda aka yi bangon asibitin nan, bai dace a ce masallacin da shi ma haka ya samu ba. Eh? Ina ta kun gane. Manzon Allah ce man banal masjid banallahu baitan. Ku ji kuma magana nan, annabi ne cewa in ka gina masallaci, in aka ce ka gina masallaci, duk abin da ka shigo cikin hidimar kai kana da rabonka, shi Allah shine mai rabawa, ya san da za yi. To Allah ya ce, annabi ya ce Allah zai gina ma baitan cikin aljanna, ɗaki gida cikin aljanna. Sai ka zo ka ce a ga buhu 3 na siminti, shi kake da iko ka kawo. In aka zo aka ce wannan buhu biyun a buga bulo da shi, aka samu kuɗi aka buga wannan, aka zo aka gini, shin baka ciki ne? Ko kuma ka so bulo, ka kawo gudun ma bulo 100 aka aje, aka nemi kuma siminti aka zo aka gina, baka ciki ne? Ka kalli harabar nan. In ka zo wannan masallacin yanzu ka kalli gida, ka ce za ka ma ɗaga shi, ka yi mai rihi na zamani kuma ba don jina ki kalli shi da masallacin nan. In ka zo ka ce a auna, ka kira masu awo ka ce a auna wannan duk shi da masallacin nan wurin kawai wanda ake an ɗan buga ganga ya baya da wuta, ko ba ka wani ba Rarara haka za a kawai da za a ci mota miliyan 5 kawai shi kenan. In ka kalli kalmomin da ya faɗa, a shi malamin addini shi ne banza in ya magana ai menene menene menene. Ina ka kana gani wa ya kamata su yi bayani, su dole su faɗa malaman. An fahimta? In ka kwana zai daga hadisi to ko su ba ma a baka haushin ka ma ake ji. Ina ta mun gane. To saboda haka galle masallacin nan ka je ka diba ka gani malam. In ka ga wannan masallacin yau, in abin da nake ba da masallaci inda na yi sani in faɗa. Yanzu idan ka zo da masallaci ka ce ma duka ya suna na abu ba firsa ba, ba an yara wanda na ƙasa tayis babu kuɗin zai tayar masallacin nan ya yi liman gari wancan masallacin tayis balle wannan masallacin. Allah shi wanda tun baki, Allah shi babu iko. Kalli da sai masallacin nan, In ka samu kuɗin ka je ka so ko guda biyar, ka zo ka auna, ka je ka so ko guda biyar ka kawo aka sanya. Yanzu yadda ɗalibin ke tahe ka je.